Da ka fita ka babu don gagara ba kanan ɗan kiwo.
Ka danna subscribing sannan ka danna mana ƙararrawa.
Dai Muna wannan gari na DDF City Abuja, wato gani da Chief Lafari, wato Shagon Amadi na ƙasa gabaki ɗaya. Wato Shagon Amadi, kamar yadda kuke kallon mu da shi a wannan gari na Abuja. A Shagon Amadi akwai mutane da yawa wanda sun ga an yi manya-manyan wasa a ƙasa gabaki ɗaya, wanda kuma duba da cewa kai ne babban lafari a ƙasa, kuma an gaba ganka a gurin waɗannan wasanni ba, wanda ya kamata a ce kai zaka busa, kuma duk mutane ba su ganka ba. Shine mutane suke ta cigiyar ka, suke cewa yaya ko me ya jawo baka je ka busa wayannan manyan wasanni da aka yi ba? A kamar musamman a jihar Kano an yi manya-manyan wasanni, har an yi damban sarauta, an yi waye, kuma kai kamata a gani ba a gani ba. Masu saurare dai suke so su ji Shagon Amadi ya ba su amsa.
Salamu alaikum jama'a. Ni suna Haruna Shagon Amadi. To ai komi za a iya bawa uzuri. Saboda ina ganin da Fiyalu da ɗan Liti kawo ta heya ɗaya ce, kawo abu ɗaya ne. A lokacin nan mun zo nan wannan muka yi azumi gida, Fiyalu ya zo ya ba mu wani abu, ya ce zai sa dambe. To za ka sa damben ko ba damben kasuwa ba ne, balle in batta in tafi. Damben mota ne. In na tafi zai ce ban mai adalci ba. Na bulo gida na je in raya wani waje. Kano ita kaɗai ce ta kai, ba sai an kira ni ba nake zuwa. Da an ce an sa tambarin wasa ni tuwa nake, ba sai an kira wani ba nake kai kaina. Saboda masoya ni ya su kai magare ne a gari. Ni Kano ai garinmu ne. To ko da na yawon dambe kuma ai Kano wurin zamana ne ma, na yi zama sosai a Kano. A ni Kano ina da masoya gabas da yamma, kudu da arewa. Ina gaida kowa, maza da mata, yaro da babba.
Shagon Amadi, alhamdulillahi, game da wannan akwai wasanni kamar yadda muka ce wanda a duniya ta ga ka busa wasanni da yawa, kuma musamman wasa na festival wanda aka yi a ƙasa gabaki ɗaya, wanda duk duniya tana kallo an haska wannan wasanni, kuma kai busa a gurin. Amma akwai kuma mutane da yawa wanda suke cewa a wannan lokaci wai Shagon Amadi kamar ya ɗauki ɓangare a wannan busa da aka yi na ƙasa. Me zaka ce wa al'umma?
Maganan ɓangare bai taso ba. Shi abin da ake so da lafiri ya adalci kowane kusurwa. Bai yiwuwa a ce ina da mata uku, a ce 'ya'yan uwar gida ko zan so, ba zan so 'ya'yan kishiya ba. Kuma a fannin wasa duk abin zan gaya ma, amma bangaranci ne kake nihin ni dan arewa ne, iyakacin ka ce dan arewa ne. Ni dan arewa ba zai koro ba in zo in raba dambe in hana shi kisa. Haka dan kudu ko gudu ma in ya koro mutum, wallahi ba zan raba shi ba. Kuma ni da hake gani, wallahi a rayuwa ban taɓa tasowa na bolo gidanmu ba da nihin in je wajen wani waje inda aka gayyace ni wai sai dan arewa zai ci wasa ba, saboda ni ban san gaibu ba. Amma za a iya samun akasi, tunda ni tara nake ban cika goma ba, domin Allah wani abin kuskure za ta iya biyowa, wani abin in gani, wani abin ban gani ba. Saboda wasu abubuwan ma jihar da ake wa 'yan dambe, mu ma da muke tsaya a cikin hilin, wasu wani lokaci abubuwan na shahen mu, don wani abin za ka gan shi, wani abin ba za ka gan shi ba, wani abin kuma an san gaskiya ne. Amma yawanci masu gidan dambe, saboda idan ba a biya musu buƙata yadda suke so ba, kawai gidan damben su zai ragu, abin da suke so a yi musu abin da suke so.
Shagon Amadi, duba da cewa ku labarurruka ne, kuma abin da kuka yanke a cikin fili an riga duk duniya za ta yarda da shi, a yi amfani da shi, wanda cewa duba da sai kun ga cewa kawai in dai hukunci ne ya cancanta a ku yanke, ku yanke ba tare da wani ya yi muku korafi ba. To a can festival, kamar mu dawo maganar festival, a can festival akwai abubuwa wanda a baya kamar kana cewa shi boyin inda yake a iya fuska ne, wasu kuma suna dukan kafaɗa, wanda sabanin ba sa ganin cewa su ce haka. To ya za ka yi wa masu kallo, masu saurare bambancewa wannan al'amari?
Eh to ni dama abin fatan da nake wa mutane, kafin ka tayi dan wasan ka da rule and regulation, duk wani abu na wasanni kundin shi yana hannun kwace-kwace, ana ba da ka karantawa dan wasan ka. Saboda dan kayi noshi a ƙirji baya cikin point, a kafaɗa dan kayi noshi bai cikin point, ƙeya dan ka bugi ƙeya bai cikin point, tsakiyar kai dan kayi fashin albasa bai cikin point, daga bakin goshinka zuwa bakinka.
Zuwa gefen mammukenka nan point yake. Cikin kunni ma in kai loshi ba point ba ne. Haka suka karantar da mu, suka gaya mana. Ni kuma abin da iyayen gidana suka gaya min, tunda national ne, da shi nake amfani.
To dai busan ya bambanta da na yanayin wasan dambe.
Ai da komi da komi, da na gidan dambe da wancan na, ai wancan on the spot ne, kuma gwamnati ne. Ka isa ka yi jayayya can, ana iya cin ka wasa ma, ko kuma ba a ci ka wasa ba ma. In sun ba da wani abu a tebur, an ci ka wasa. Inda an wayi gari na yi damban na festival uku ne wa Ogun State. Ogun State ne wa aiki, kuma ni ba da ka haka kawai na zo na kama hura wasa ba. Kuma wanda ya koya min, wane ne wanda ya koya min? An dai gyara min da na da iyawa, tunda ci gaba ake samu. Saboda ni abin da ya kai ni Kano dama can ina ganin dambe zai fita waje, ta nan ɓari zai fita waje. To amma wayan wajiya har gobe har jibi, yan kallo in ba su cire san zuciya ba, wallahi dambe ba za ta fita waje ba. Ka kokowa ta fita waje, wasu wasannin da yawa gargajiya sun fita waje, amma san zuciya na masu gidan dambe ko supporters, saboda mai supporters mai gidanka ne, shikenan abin da yake so za ka yi, ba abin da wasa ya nuna ba. Abin da kake so ka faranta mishi rayuwa, kuma wasa ya nuna ga wanda yake da shi, a daƙile shi a sa wani. Masu gidan dambe gaskiya ya kamata a danga adalci, kakka bi son zuciya, tunda haƙi ne. Duk abin da ka yi, duk wanda ka zalunta sai Allah ya bi mai haƙin shi.
Ƙarshe, mai fatanka musamman da masoyanka da kuma a jihar Kano za mu ce?
Jihar Kano har abada na san masoyana ne, kuma ina son jihar Kano. Na gaya ma, na ƙara gaya ma, ko ina yawanci sai an neme ni nake tafiya in je in hula wasa, amma Kano ne kaɗai, ko ba don kowa ba, don mutum guda, ko mutum gudan nan ai ya san kowane ne. Dole na haɗu kowane ne, ɗan Litini sarki ne da rabin wani sarki, in dai a cikin hili ne aiki babu kawashi, ko ba a kai gare shi ba, ba za a kai gare shi ba wallahi. Har gobe har jibi shine mai gidanmu. Dama daga sarki, daga shi sai sarkin gida sai ni, in dai a hula wasa ne. Sai kuma yaron mu guda ɗaya komi, shi ma yanzu ya taso. Eh, dole sarkin gida ba ya nan an yi da ni, ko ba ni nan dole sai an yi da shi, ko ina nan sai an yi da shi ma, tunda ya koya ya iya. Eh, gaskiya ne, shi ma ya kamata ya koya wasu a bayan shi, tunda ya san wata ran ko yana nan ko bai nan dole za a yi wasa. Eh, tunda rayuwa ba a hannun mu take ba, a hannun Ubangiji yake. Kana naka ne, Allah na nashi. Gobe gobe na ana je iya cewa wani ya rasu ba ya nan, to sai a fasa, dole sai an yi. Don haka na ni ban ƙi bayan koya mutum 10 a bayana wanda ko bayana za su yi alfahari su hura. Da kuma ina son in huɗu wani abu guda ɗaya: mai hura wasa duk makircin shi, in kai abin da ake so bai isa ma makirci ba, ko mi za a bashi cin hanci. Kuma har yau ban samu mutum guda wanda ya bani cin hanci ba, ya ce in mai adalci ko in ba wani yaron shi kisa ko in sa wani yaron shi ya ci wasa. Har yanzu ban samu ba. Alheri daɗi gare shi, falco na kenan, ni dan ba na yi falco na kenan, alherin za a yi min.
Ahmadi, na ji kana cewa har yanzu baka samu wanda ya baka ba, wato idan an samu zaka karɓa kenan?
A in an samu akan aiki, abin da ka sani in yi ma zan yi maman, aka bani zan ci. Najeriya gaba ɗaya duk ba alfarma ba ce.
Misali yanzu ina da dan wasa, za a buga wasa da dan wasa na, sai na zo in ce, "Shagon Amadi, ga 5,000 da Allah, ina so lalle lalle ka ba dan wasa na kisa." Ya za?
Gaskiya zan ga ma gaskiya ka yadda. In ka ba da 5,000 ɗin nan, ka ba banza wohi. Saboda ɗan damban ka in bai aiki ba, bai yi wasa ba, ba za ne in juya wasa in ɗauka in bashi. Dole sai ya kokata shi ma. Kuma 5,000 ai ba ta iya siya na har in ba da.
Sai na ƙara in ba da 10,000.
To an ka ba da 10,000, dan wasan ka bai yi wasa ba, sai in ɗauki dan wasan ko in kada shi in bashi kisa. Ba zai yiwu ba.
Duba da cewa wannan akwai faɗuwa ta zahiri da zahiri, akwai kuma point wanda ake badawa.
Alhamma da nake yi ni wajen busa na, wallahi sai dan wasa ya ba da gudunmuwar shi nake badawa. Kokarin shi shi ke sawa an bashi. Kawon dan muna can garkuwar cando, wallahi tun ban san shi na kai ga san shi.
Saboda me?
Saboda ƙoƙarin shi, saboda ya kai namiji shi kai na ga ana bugu yana ƙara shigowa, bugun shi ake. Kuma kakkamancewa gabanka ya buge alƙalan Bello, ya buge Ebola, duk gabanka. Eh.
To yanzu dai tambaya ta, Shagon Amadi, Ita ce wato ashe idan za a yi wasa da ɗan wasa na, idan na ɗauko uwar kuɗi kawai na gama cin wasa, na gama kenan.
Ka gama cin wasa, wannan ba shine ba. Abin da za ka yi, babban abin da za ka yi, ka ta ɗan wasan ka da addu'a, kuma ya training ya ƙoshi. Dan in bai ƙoƙari ba, wallahi ba abin da za a iya yi mishi. Ko 100,000 ka ba da a taimaka wa ɗan wasan ka, in bai nuna ƙoƙarin shi ba, ba abin da za a iya yi mishi, sai dai a ci kuɗin a banza wallahi.
To kamar yadda ka ce za ka gani ƙoƙarin mutum ya sa kana son sa. To in mutum bai da ƙoƙari shikenan kuma sai ka ji ya fice ma daga rai.
A kullum wami lafiri me yake so shi, kullum wami da gwani yake yi, wanda zai ci wasa da shi ake yi, wanda ke ƙasa kuma sai yan bawa wa'ancan su ɗauka. Ni tare da gwani nake wallahi.
Duba da cewa ɓangaren Jamus ka buga wasa, mun ga akwai ɓangaren Jamus, akwai Gurmaɗa, akwai Kudu, kuma yanzu kai ka daina wasa. Yanzu a cikin wannan kashi uku, a cikin 'yan wasa wanne ka fi so?
Kamance ba can wurin, can ba can wurin, kamance cewa gulma da cikin jamawa suke, kamance su taka lahiya, su ruwa, su atunara, su mummura, kamance da iyayen gidanmu ne, tunda ba mai damba da su ba, abokan damban iyayen gidanmu ne, wuri guda suke. Wanda na hiso ko a cikin 'ya'yana, wanda ya kyauta min shi na hiso.
Wa ka fi so? Ko yanzu misali mun ga ana yin dambe sosai, kuma akwai 'yan dambe wanda suke samun kuɗi. Yanzu a cikin ɓangaren Kudu da Arewa da Gurmaɗa, waye dan fi in yi wasa zai zo dan baka wani abu?
Dan Allah, baka mamakin cewa za a zuba uwa kuɗi a cikin hili, sai na ga dama in ɗauki ₦10. Dama in ka ga ban ɗauka ba, to wallahi alheri yake mun. In ko ba ka yi mun alheri, dan shegiya ne, to dole ne in ɗiba wallahi.
To misali yanzu mun ga cewa dai 'yan damben nan wani zubin ba mu sani ba ko ne ma a ɓoye ko ne ma a kyauta, a cikin su waye fi ma kyauta?
Yan damban nan, a yan damban yanzu,
Eh, waye fi ma kyauta?
gaskiya autan Mamman daban ne shi cikin yan dambe.
To yanzu ka ce Autan Mamma in dai ya shigo wasa kawai ko bai ci ba ya ci kawai.
Ko bai ci ba, irin autan sama, irin autan Mamman, irin bahagon yan sanda, ya ko bai ci ba ya ci.
To ai na ga shi ne da jikin labar.
Na gaya ma, kar ka ruɗe ka shiga cikin wani ruɗu. Tun farko na gaya ma, ƙoƙarin ka shi zai ja ma in miliyan ka bani bayan hili.
To ai mun ga duk wani ƙoƙari bayan a bayar ne, wanda ya bayar ai shi kuma ƙoƙari.
Gaskiya ne shi.